الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ranar 11 ga watan 1 shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan 7 shekara ta 2023, a zama na 16. Ɗazu ban faɗa nan ban zaman ba ko? Zama na 16 za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Hadhihi Hiyal Faida, ko zama na 17 ko? A zama na 17. Kamar fa jiya a 15 muka tashi. A na 15 ne, yanzu ya zama na mene? 17. Ya zama zama na 17 insha Allah. Za mu tashi a shafi na 105, fakara ta ƙarshe, namba na 7, amma ainihi na 8 ne ko? Saboda an maimaita namba 2 sau biyu. Hasruhul, a karanta mana nan, na dame ku da nahawun nan da yawa. Hasruhul guluwu ko guluwa ko guluwi? Na hasruhul guluwu, na'am. Ta akwai wata ruwaya kuma daban. A da hasrun fi'ili madi, a haɗa shi da wannan gulu. Misali, a ɗauki hasara, a ɗauki Muhammad, a ɗauki gulu, a haɗa su a wuri guda. Da a ce hasara Muhammadun algulu alguluwa, hasara Muhammadun alguluwa ko? To nan ma da mu ce hasruhul guluwa kenan. Guluwa maf'ulun bihi ne kenan. An gane? Masdari ne alladhi amila amala fi'lihi ko? To sai mu ce hasruhul guluwa, ya taƙaita wannan guluwin, fi guluwin nasara fi bini Maryam, a guluwin da nasara suka yi akan Isa ɗan Maryam alaihi salam. Wato duk wani guluwin da ƙur'ani bai ambace shi ƙarara akan Annabi Isa ba, to in ka yi shi, shi ba a kira shi guluwi ba. An gane? To yanzu kenan in kana so ka san wani guluwi ne aka haramta, shine sai ka san wani guluwi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hana akan Annabi Isa. Guluwi biyu ne zai mana bayani akai. Kana wuce waɗannan, in ba su kai ba, to kawai wannan guluwin ya halatta, bai daga cikin abin da yake haramun. Shine ma'ana hasruhul guluwa, ya taƙaita guluwi, fi guluwin nasara fi ibn Maryam, akan iya guluwin da nasara suka yi akan ɗan Maryam faqat kawai. Ga nan bayani, yace wala alla guluwahu fil madhi, yace mai yiwa wannan wuce gona da iri da yake a yabo, kana bi sababi ma sawwalat lahu nafsuhu, ya kasance ne sabida abin da zuciyansa ya raya masa, min annal guluwal manhiya anhu, cewa guluwin da aka hana shi, innama huwa faqat, shine kawai iddi'a'u annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ibnullah wa thalisu salasa, shine kai ikirarin cewa annabi manzo Allah sallama dan Allah ne, ko kuma ka ce ɗayan ukun Allah ne. Wannan shine abu biyu da Allah ya kira shi guluwi akan ɗan Maryam a cikin Alƙur'ani. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, laqad kafara alladhina qalu innal masiha inna Allaha huwal masih ibn Maryam. An gane ko? To bayan waɗannan guda biyun, duk wani guluwi da kai akan manzo Allah sallama, wannan ba za a kira shi guluwi ba. Kun fahimci abin ko? Yawwa, yace kaddi a'in nasara, kamar yadda nasara suka yi ikirari fi bini Maryam alaihi salam, akan dan Maryam alaihi salam, suka ce dan Allah ne, kuma suka ce ɗayan ukun Allah ne. To fasawwaga li nafsihi, wato sai ya tsara a cikin ransa, an yudifa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, da ya danganta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kathiran, abu da yawa, min khasa'isir rububiyyati wal uluhiyya, cikin sifofin Allah mai halitta da Allah da ake bauta masa. Wala yara shay'an min zalika guluwan, kuma baya ganin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guluwi ne. Me yasa? Saboda ba ibnullah yace ba, ba salisu salasa ba.
Bal yarahu madahan wa sana'an, yace ba ma haka ba, yana ganin yabo ne da kuma yabawa. Fa yaqulu, ga abin da yake cewa: wa madda'ahu nasara khalli anka wa qul ma shi'ta fihi bila shakkin wala wahami, falasta tudriku bil ishadi midhatahu hatta yakhafa guluwan madihul qalami, idh laysa ya'rifu illa Allahu ghayatahu bi hadhihi ad-dari aw bi tilka min irami. Yace wa madda'ahu nasara, duk abinda Kiristoci suka yi ikirarinsa, khalli anka, to ka rabu da shi, khalli anka, ka rabu da shi. Amma wa qul ma shi'ita fihi, bayan shi ka faɗa duk abin da ka so a kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, bila shakkin, kada ka yi kwakwanto, wala wahami, kar ka sa ma kanka wahami, ka rudar da kanka. An gane? Falasta tudriku bil ishadi, ko da ka hana idan ka bacci, ba za ka iya isa midhatahu, iya gwargwadon yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A ce tun ran da aka halicce ka baka bacci, kullun lokutan ka kana yabon manzo Allah sallama ne, to baka isa ka isa girman yabon manzo Allah sallama ba, sai dai kai abin da zaka iya kawai. An gane? Hatta ya kafa guluwan, barantana ma a ce wai wani ya ji tsoron yin guluwi, madihul qalami. An gane ko? Hatta ya kafa guluwan madihul qalami. An gane? To madihul qalami ne anan gaskiya na rasa wani ma'ana ɗaya zan bashi. Wani ƙalam yake nufi, ko waye ne madihul qalam ɗin? Wanda ya yabi alƙalami har ya rantse da shi shine Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? To nan za mu ce hatta ya kafa guluwan, barantana a ce ya ji tsoron ya yi guluwi, madihul qalami, wato shi madihul qalami ne fa'ili a nan fa. Hatta ya kafa madihul qalami guluwan. To wannan sai na ga bara mu sa masa ma'ana Allah ba, sai muka ce to bari mu sa ma'anan wanda yake yabo da alƙalami, mai yin rubutu. To hatta ya kafa madihul qalami guluwan, barantana a ce mai yabo da alƙalami ba wanda zai hana idansa bacci ba, wa har ya ji tsoron guluwi. Wancan ma bai ji tsoro ba, sai kai da ka yi rubutu. Kun gane me nake faɗa? Kaman in ka raya dare kai kaɗanka ka ƙi bacci kana yaba manzo Allah salama, kana da dama guda biyu. Na farko, kana da nutsuwa mai kyau. Na biyu kuma, ba wanda yake jin ka, ba wanda yake ganin ka, zaka faɗa abin da ka so. In ka ga dama ka ce manzo Allah shi ne ma ya halicci Allah, ba wanda zai sama ido. To amma abu in rubuta shi zaka yi, to he ka yi taka tsantsan. Madihul qalami shi akwai dokoki a kansa, wanda zai rubutu ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da wanda zai ɓuya shi kadai a lokaci nitsatse ya bi manzan Allah sallama yadda yake so. To shine yake mana muqarana yanda na ɗauki abun, an gane? Shi yake mana muqarana cewa to wanda yake ɓoye ma yake abun da ya ga dama, inda ya ƙara rayuwarsa yana yabo, bai isa ya je ƙarshen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to barantana wanda yake rubutu kuma. An gane abu? Ya ce idh laysa ya'rifu illa Allahu ghayatahu, domin ba wanda ya san girma da ƙarshen matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah. Bi hadhihi dari, ya ce a wannan duniya, au bi tilka, ko a wancan duniya. A mene? Duniyar lahira kenan ko? Min irami, tun daga kan Iram, Iram zatul imad ko? Min irami shine tun daga kan Iram. Wannan ya kawo shi dan ya cika baiti ne. Iram su ne mutanen Adawa da Samudawa. Wato ko da ka ɗauko daga kan Yahuda, Adawa ne da Samudawa har zuwa yau ka taro ilimin, to ba wanda ya san gwargwadon girma da daraja na manza Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane? A wannan duniyan ko kuma a wancan. Wa hadhihi al-maqulatu al-auja, yace wannan karkatacciyar magana, inna ma akhadhaha min burdatil Busairi, ita ma ya ɗauko ta ne daga Burda ta al-Imam al-Busairi. Fa huwa al-qa'ilu, domin shine yake cewa da ma da'atun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Yace da ma da'atun nasara, ka bar abin da nasara suka yi ikirarinsa. An gane? Abin da nasara suka yi ikirarinsa, kai ka rabu da shi, fi nabiyihimu, akan annabinsu, wa hukum bima ita, amma kai hukunci da duk abin da ka so, madahan fihi, akan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hatakimi, kuma ka mene, ka kyautata yabon, ka kyautata shi, ka inganta shi sosai. Yace wa hadha qawlun batilun, Wannan magana ne lalatacce, wa fahamun khati'un, kuskuren fahimta ne. Falaisal ghuluwu mahsuran fi da'awan nasara, domin wuce gona da iri bai kawai tsaya akan ikirarin nasara annal masih ibnu maryam, annal masih ibnullah, cewa masihu dan Allah ba ne, bai tsaya a nan ba kawai. Bal hunaka suwarun ukhra min al-ghuluwi, ya ce yadda abun yake shine akwai wasu sifofi daban na guluwin, wa alwanun mukhtalifa min al-itra'i, akwai launuka daban-daban na kambamawa, la yajuzu al-iqdamu alaihi, wanda bai halatta mutum ya shiga cikinsa ba, bismil madihi wa thana'i, wai da sunan yana yin yabo. Walidhalika intaqada Sheikh Abdurrahman ibn Hasan, walidhalika intaqada Sheikh Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Shi yasa Sheikh Abdurrahman dan Hasan dan Muhammad bin Abdul Wahhab, jikan waye kenan? Jikan Muhammad bin Abdul Wahhab. Ga abin da yake faɗa, rahimahumullah, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Hadha liddi'a'u min al-Busairi, wannan ikirari daga al-Imam al-Busairi. Faqala, sai ya ce, okay, afwan, ya ce walidhalika intaqada, zai zama walidhalika intaqada hadha liddi'a kenan. Shi yasa shi Sheikh Abdurrahman yayi naƙadin wannan ikirari min al-Busairi, daga al-Imam al-Busairi. An gane? Faƙala, sai ya ce, wa min al-ma'lumi, abu ne sananne, anna anwa'al ghuluwi kathiratun, cewa nau'uka na guluwi suna nan da yawa. Wa shirku baharun la sahila lahu, mu gane cewa shirka kogi ne da bayi da gaba, ba inda da a zo a ce nan an zo ƙarshen shirka, daga shi ba wani abun da a ce shirka ne. Ya ce wala yanhasiru fi qaulin nasara, kuma bayi takaita akan abin da nasara suka faɗa, li'anna al'umama ashraku qablahum, domin ai akwai al'ummomin da suka yi shirka kafin nasaran, bi ibadatil awthan, ta hanyar bautan gumaka, wa ahlul jahiliyyati kadhalika, haka su ma mutanen jahiliya su ma sun yi irin wannan. Walaysa fihim man qala fi ilahihi, a cikinsu kuma ba wanda ya faɗa wata magana akan Allahnsa, ma qalatin nasara fil masih, irin abin da nasara suka faɗa akan Isa Almasihu. An gane? Kafiran Makka ba su ce Allahnsu, ba su ce gumakansu salisu salasa ba ne. An gane ko? Kai tsaye ba su ce banatullahi ba ne, su mala'iku ne ma suka ce banatullahi. An gane? Ya ce galiban, ya ce wannan shine abu mafi rinjaye. Abin da suke faɗa shine innahullah, afwan, walaysa fihim man qala fi ilahi ma qalat an-nasara fil masih galiban, a cikin su ba wanda ya faɗa akan Allahnsa abin da da nasara suka faɗa. An gane? Galiban, mafiya yawan su, in akwai ma kaɗan ne. Sun ce innahullah, nasara sun ce shi Allah ne, au ibnullah, ko kuma shi ɗan Allah ne, au salisu salasa, ko kuma mene, ɗayan uku ne. Ya ce bal, wato kama abun ban fassara shi yadda zai fito fili ba, bari mu sake daga walaysa fihim man qala fi ilahihi, a cikin su ba wanda ya faɗa wani abu akan Allahnsa, ma qalatin nasara fil masihi, abin da nasara suka faɗa akan Almasihu galiban, mafi yawa, innahu Allah. An gane? Ba wanda ya ce kai tsaye abin da ke bautan shine Allah, au ibnullah, ko kuma shine dan Allah, au salisu salasa, ko kuma shine ɗayan uku. Wato ya haɗa waɗannan abubuwa duka ya faɗa akan Allahnsa, ba a samu wannan ba. Ya ce bal kulluhum mu'tarifuna, ya ce dukkansu sun yi i'tirafi, sun bayyana anna alihatahum milkun lillahi, sun ce allolin nan fa mallakan Allah ne. An gane? Allolin nan sun yadda akwai Allahn da ya halicce su su ma, kuma Allahn da ya halicce su ya fi su fawa. Lakin abaduha ma'ahu, sai dai sun bauta ma waɗannan allolin ne tare da babban Allahn, la itiqadihim, saboda su suna da imanin cewa annaha tushaffi'u lahum, cewa waɗannan allolin za su nema musu ceto a wurin Allah, aw tanfa'uhum, ko za su amfanar da su a gaban Allah. An gane? Fayahtajjal jahalatu, to barantana a ce jahilai su kafa hujja, almaftununa bi hadhihi al-abyati, wanda suka Suka shiga fitina da waɗannan baituttuka na shi al-Imamul Busairi, ala anna qawlahu fi manzumatihi, akan cewa maganan da yayi a cikin waƙansa, da ma da athun nasara fi nabiyihimu makhlasun min al-guluwi bi hadha bait, cewa zai kuɓutar da su daga guluwi, an gane, saboda wannan baitin. Wa huwa qad fataha baitahu hadha babal guluwi wa shirki, ya ce wannan baitin san ya buɗe wani sabon ƙofa ne na wuce gona da iri da kuma shirka, li'tiqadihi bi jahlihi, saboda yayi imani, wato saboda jahilcinsa sai yayi imani, annal ghuluwa maqsurun fi hadhihi al-aqwali thalatha, cewa guluwi ya takaita ne akan waɗannan maganganu guda uku, ko ka ce Isa Allah ne, ko ka ce ɗan Allah ne, ko kuma ka ce ɗayan ukun Allah ne. Ya ce warrajulu ka Sheikh Inyas, ya ce shi wannan mutumi kaman Sheikh Inyas yake, ba wani bambanci. Allazi yastaghithu biman yusammihim awliya, wanda yana neman gudumawa na a cece shi ga wanda yake kiransu waliyai, wa yad'uhum min dunillahi ta'ala, kuma yana roƙonsu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'taqidu anna lahum tasarrufan, yana da imanin cewa suna da wani abin da za su yi fil kauni, a wannan duniya, ka atiqadihi fi Sheikh Tijjani, kamar yadda yake da wannan aqida akan Sheikh Tijjani, wa annahu yu'ti sa'ilahu, kuma cewa shi ɗin nan yakan ba wa wanda ya roƙe shi ma yuridu, duk abin da ya so, kama taqaddama naqlu abyatihi fi dhalika, kaman yadda muka kawo baitukansa akan haka a baya, ya riga da ya wuce. Rajulun yarkabu hadha sa'aba wadh-dhalula, ya ce shi ɗin nan Inyas mutum ne da yake shiga kowane lungu da saƙo. Mun yi maganan sa'ab, abu mai wahala. Yarkabu sa'aba, yana hawa abu mai wahala. Yarkabu zalula, yana hawa abu mai sauƙi. Ainihi a kalma ana amfani da shi akan doki ne, an gane? Dokin da hawansa da wahala shine dokin da ba a gogar da shi akan hawa ba. Kun san suna farautan dawakai a jeji su kamo. To in ka farauto dokin jeji, kafin ka koya hawa bayansa, shine ake ce masa at-tarwidu, ko tirena yadda za a, wato a tirena doki a koyi hawansa, kamar da yadda ake tirena bujumi kafin a koya masa mene? Huda. Kun san sai an sha wahala, an yi ta rihazal, an yi ta yi, yayi ta gaddama kafin ya zo ya mene? Koya. To lokacin da ake koya masa bai koya ba shine sa'ab. In ka ji Balarabe ya ce rakibtu sa'aba, to na hau dokin da ba a gogar da shi ba. To azzalula kuma shine wanda ya gama ƙwarewa, ya goge, duk abin da ake yi akan doki ya san shi, to shine azzalul. To sai aka aro kalman, sai aka yi amfani da shi akan mutum in na shiga kowane abu, da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba, da wanda ya daidai da ƙarfinsa da wanda ya fi ƙarfinsa, sai a ce rakiba sa'aba wazzalul, wato ya shiga lungu da saƙo, ya yi duk mai yiwuwa, an gane? To sai ya ce rajulun, shi wani mutum ne, yarkabu hadha sa'aba wazzalul, wanda yake shiga ya fita, ya shiga lungu da saƙo, wa yadda'i hadhihi da'awi khatira, yake kuma irin waɗannan ikirari, ikirari masu hatsari. La yustaghrabu an yasdura minhu mithlu hadhihi shirkiyat, wato bari a ji mamaki a ce irin waɗannan shirkan sun fito daga gare shi ba, fi mada'ihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wurin yabonsa da ya dinga yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa lil khulafa'ir rashidin, da kuma yabo da ya dinga yi wa khalifofi shiryayyu, wal a'immatil arba'a al matbu'in, ko da kuma yabon da ya ta yi wa wannan imamai guda biyar, khulafa'ur rashidun kenan, al matbu'in, wanda aka ce a bi su, ko kama tara zalika fi diwanihi, kama yadda zaka samu haka a cikin diwaninsa, Miftahul Atiyya fil istighathati bi khairil bariya, an gane, makullin kyauta wurin neman taimakon mafi alkhairin halittu. Allah ya samu dace. Mun gama wannan guluwi akan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu shiga sadisan, na shida, aqidatu khatmil awliya inda Sheikh Inyas, aqida ta cikamakon waliyai a wurin Sheikh Inyas. An gane? Ba akwai khatamun nabiyina ba, cikamakon annabawa? To sai ya aro wannan ya ce akwai cikamakon waliyai ma, an gane? Khatamul anbiya dai akwai a Qur'ani karara, an gane? To shi khatamul auliya da mu ji kuma a ina aka samo shi.
Yace wa awwalu man takallama bi hadhihi al-aqida, wanda ya fara magana akan wannan aqidan, huwa Muhammad bin Ali bin al-Hasan al-ma'ruf bil Hakim at-Turmudi. Shine Muhammad bin Ali bin al-Hasan wanda aka fi saninsa da al-Hakim at-Turmudi. Ba shine al-Imam at-Turmudi mai Sunan at-Turmudi ba, ɗalibin Imam al-Bukhari, ba shi bane wannan. Wannan wani al-Hakim, wannan shi al-Hakim at-Turmudi ne, an gane? Shi sunansu ma ya bambanta da wancan zamanin da su, amma su ma sun rayu a wuri guda, amma dai daban-daban ne suke, an gane? Wannan zamu ji shi wannan sufi ne bi ma'anar kalima, kamar yadda wancan Ibn al-Arabi da wannan yawa Ibn al-Arabi as-Sufi ko at-Ta'i ya bambanta da Ibn al-Arabi al-Maliki. To haka wannan ana ce masa Hakimu Turmuzi, wancan ana ce masa al-Imam Turmuzi. Yace min shuyukhil qarni thalis, yana ɗaya daga cikin malamai na ƙarni na uku. Allafa kitaban, shi ya fara rubuta littafi, sammahu, ya kira shi Khatmul Wilayati, ƙarshen walicci. Waye ne zai rufe cikamakon, wato cikamakon walicci, wa zai rufe walicci? Wadda fihi, yayi ikirari a ciki, anna lil awliya khataman, cewa waliyai suna da cikamakonsu, kama kana lil anbiya khatam, kama yanda khataman, kama yanda annabawa suke da mene, suke da cikamako. Nan wurin a ɗan kafin ku duba akwai wata iskaliya, ban san wadda a fihi anna lil awliya khataman kama kana lil anbiya'i khataman ne ko khatamun zai zama? Na'am, dan ya zama khabaru inna. To ina ismu in? Okay, khabaru inna anna lil awliya'i. To ai ganan khabaru inna lil awliya'i, khataman ɗin nan shine ismu anna. To shi kuma wannan da aka ce kana lil anbiya'i, ganan kana ta zo, lil anbiya'i shine khabaru kana, zai zama khatamun kenan ko? Shine mene? Shine zai zama ismu kana. Gaskiya haka ne zai zama, abinda ya bayyana mun kenan. Kama kana lil anbiya'i khatamun, an gane? Duk waɗannan mulahazat ɗin a ɗan dinga musu makin, an gane? Saboda abu ne da damu rubuta a rubuce mu tura ma shi daktan. In mu ne ba mu fahimta da kyau ba, in kuma mu ne muke, in kuma katsa ne a wurin bugawa, kun ga sai a gyaggyara su a bugu na gaba. Eh, duk da haka daman ai akan ɗan yi muraja'at, an gane? In kai muraja'a da aka ɗan yi mulahazat sai ka tura. Kamar da mu rubuta a rubuce mu tura mulahazat ɗin a irin waɗannan abubuwa insha Allah. Wa faddala alwilayata ala nubuwati, ko ya mene? Ya kuma fifita walicci akan annabta, yace walicci ya fi annabta. Shi fa alhakimu Turmudi, fa akhrajahu ulama min Turmuz. Wannan yasa garinsa na Turmuz malamai suka kore shi a garin, aka masa kora, ainihin kora. Wa shahidu alaihi bil kufr, suka ba da shaidan cewa ya kafurta, wa zandaka, kuma ya zama zindiki, saboda wannan littafin da mene ya rubuta. To amma wani gari na wanda sufaye sun fi yawa, da gudu suka karɓe shi, suka girmama shi ma, suka ƙara masa daraja. Ya ƙulu Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah, Shekul Islam Ibn Taimiyya Allah ya masa rahama, ga abin da ke faɗa. Kuma abin da zai baka mamaki, Hakimu Turmuzin na yana da littattafai masu daraja, masu amfani sosai, amma ya samu zalla kuma a ta can. Ya ce wa Turmuzi, ya ce shi wannan Turmuzi ɗin, ma'a fadlihi wa ilmihi, tare da falalansa da kuma iliminsa. Kun ga duk wanda Imamu Turmuzi ya ce na da ilimi na da falala, a duk wanda Ibnu Taymiyya ya ce na da ilimi na da falala, to fa da gaske na da shi, an gane? Lamma sannafa kitaba Khatamil Auliya, a lokacin da ya rubuta littafin cikamakon waliyai, an karal muslimuna alaihi dhalika, musulmai sun masa inkarin haka, sun ƙi karɓa. Wa akhrajuhu, suka kore shi, suka fidda shi, kama zakara zalika Abu Abdurrahman, kama yadda Abu Abdurrahman ya ambata haka as-Sullami fi Mihnati Sufiya, a wani littafinsa mai suna Jarabawan Sufanci, wato sufanci jarabawa ce. Wa qala, yace innahum nafawhu wa akhrajuhu min baldatihi, su ɗin nan sun kore shi kuma sun fitar da shi daga garinsu.
Wa shahidu alaihi bil kufur, kuma sun bashi sun masa shaida cewa kafiri ne shi. Wa zalika bi sababi tasnifi kitabi Khatamul Awliya. Wannan ya faru ne saboda rubuta littafin Khatamul Awliya. Wa nasabuhu ila al qaba'ih fi din, ko okay, Khatamul Wilaya. Wa nasabuhu ila alqaba'ih fi din, suka danganta littafin zuwa ga munanan abubuwa da aka ƙirƙira a addini. Wa ja'a ila Balkh, sai zo garin Balkh, faqabilahu ahlu Balkhin, mutanen garin Balkh sai suka karɓe shi, ko faqabilahu ahlu Balkh, ko sai mutanen Balkh suka karɓe shi, bi sababi muwafaqatihi iyahum ala al-madhhab, domin sun yi, wato sun yadda da shi a wannan mazhabin da yake kai ɗin, sun yi masa muwafaka, sun amince da shi. Wa fi hadal kitab, a wannan littafi, min al-kalamil batil, na maganan ƙarya, ma yu'lamu fasaduhu, wanda za a gane lalacewan maganan cewa lalacacce ne, bilittirari min dinil Islam, ko ma yu'lamu fasaduhu bilittirar, wanda dole mutum zai gane lalacewar littafin, min dinil Islam, a cikin addinin Musulunci. Kun gane? Kaman sanin lalacewan abu ne da ya zama dole ma mutum ya gane abun. Ya ce wa huwa alladhi fataha al-kalama fi khatmil awliya, shine kuma ya buɗe magana akan khatmul awliya, waye ne shi, hatta jaa haula'il mutaakhiruna, har aka samu wannan yan ta ƙarshe ƙarshen sun zo, alladhi yadda'i kullun minhum, wanda kowane ɗaya daga cikin su yana ikirarin annahu khatamul awliya, shine ƙarshen waliyai. Wato an samu wanda suka yi wannan ikirarin, kuma har yanzu akwai wannan jadal ɗin mai girman gaske, waye khatamul auliya? Kabni Arabi, kaman Ibnu Arabi da shi mun ɗan yi magana a kansa, wabni Hamawaihi wa ghairihima. Yace wa ata bil azaimi, ya zo da wasu abubuwa masu girma, allati lam yasbaq ilaiha Turmudi, wanda Alhakimu Turmuzi ma bai rigaye, wato okay, allati lam yasbaq ilaiha Turmudi wala ghairuhu, ko ya zo da abubuwa masu girma wanda Turmuzi bai rigaye shi ba, kuma wani Turmuzin ma bai rigaye shi ba. Waye ne ya zo da waɗannan abubuwan? Na Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan magana na fa Sheikhul Islam ne Ibnu Taymiyya.
Zai zama yana magana akan Tirmidhi, akan Hakimin Tirmidhi.
Yawa, wato
Zai koma zuwa
to kenan karatun bai karantu da kyau ba, saboda na karanta allati lam yasbaq ilaiha Turmudi, ko allati lam yasbaq ilaiha Turmudi wala ghairuhu, sai dai mu ce allati lam yusbaq ilaiha at-Turmudi.
Zai zama ko Ibn al-Arabi ko kuma Ibn
Kabni Arabi wa ibn Hamawahi wa ghairihima. To ai Ibnu Arabi da Ibnu Hamawahi duk sun zo bayan Alhakimu Turmuzi ne, saboda shi Hakimu Turmuzi ɗan ƙarni na uku ne.
Kamar Ibn Taymiyya yana naƙali ne wa Hakimu Tirmidhi, sai kuma ya ce wa'annan sun zo da abin da shi ma bai zo da shi.
Ai gashi azabin ya koma kan mutane biyu, shi Ibn al-Arabi da shi Ibn Hamawi. Dan ya ilaihi zai zama su wayannan mutane biyu suka ce Allah.
Ilaihi ma ne anaka?
A ilaihi.
Lam yusbaq ilaiha lam. Mu sake koma karatun nan kuji. Wa huwa alladhi fataha al-kalama fi khatamil awliya, shine ya buɗe magana. Waye kenan? Shi at-Turmudi, ko shi at-Turmuzi, yawwa. Hatta jaa haula'il mutaakhiruna, har yanzu aka samu wannan wanda sun zo a baya baya, alladhina yadda'i kullum minhum, wanda kowane ɗaya daga cikin su yana ikirarin annahu khatamul awliya, shine ƙarshen waliyai, kabni Arabi wa ibni Hamawaihi wa ghairihima, ko to sai ce wa atabil azaimi, ya zo da abubuwa masu girma, allati lam yasbaq ilaiha at-Turmudi wala ghairuhu. Ainihin fasaran shine wanda Turmuzi ma Turmuzi bai, wato Turmuzi ma bai riga shi kawo wannan ba, haka wani Turmuzi ma bai riga shi kawowa ba. Wato ko Turmuzi bai kawo wannan ba, shine ya fara kawowa.
Kawo ba.
Saboda abin da ya sa wannan magana na Ibn Taymiyyah, kaga ba zai yi a ce wayannan sun ya karɓi magana.
Shi Turmuzi da aka karanta littafin shi yanzu da wasu wanda
Akwai dai iskaliya a nan. Akwai wannan littafi mai suna As-Safadiyya Libni Taymiyya. Babban maganan shine a hankali na bai zo nan ba gaskiya duka da na yi ta hakikinsa, shi yasa nake zuwa da mene kwamfuta. Yanzu da mu koma littafin Safadiyya na Ibnu Taymiyya domin mu warware iskalin, amma dai mu sake karantowa daga farko. Mun karantan ma dai natijan za ta zama haka ne. Kun gane? Na'am, daga salisan. Ok, in mun karanto daga sadis ɗin, kun ga aqidatu khatimul awliya inda Sheikh Inyas ko aqida ta khatimul awliya a wurin Sheikh Inyas. To in shi Inyas ne da Ibn Taymiyyah da Inyas, waye riga wani? To iskaliya ce nan ma kuma. Bari yanzu mu sake karantowa. Sadisan, mu maimaita sadisan ɗin nan. Ilimi ya gaji haka ko? Yawwa. Aqidatu khatmil awliya inda Sheikh Inyas, aqida ta ƙarshen waliyai a wurin Sheikh Inyas. Yace awwalu man takallama bi hadhihi al-aqida, wanda ya fara magana akan wannan aqida, huwa Muhammad ibn Ali ibn al-Hasan al-ma'ruf bil Hakim at-Turmudi, shine Muhammad bin Ali bin al-Hasan wanda aka fi sanin sa da al-Hakim at-Turmuzi, min shuyukh al-qarni thalis, wanda yake na cikin maluma na karni na uku. Allafa kitaban, ya wallafa littafi, sammahu, ya kira shi Khatmul Wilaya, wato rufe walici ko cikamakon walici. Wadda'a fihi, yayi ikirari a wannan littafin, anna lil awliya'i khataman, cewa waliyai suna da ƙarshen su, kama kana lil anbiya khatamun, kama yanda annabawa suke da ƙarshe. Wa faddala al wilayata ala nubuwati, ya kuma fifita walici akan annabta. Fa akhrajahu al ulama min Turmuz, saboda haka malamai suka fitar da shi daga garin Turmuz. Wa shahidu alaihi bil kufri wa zandaqa, suka masa shaidan cewa ya zama kafiri kuma zindiki ne. To daga nan sai ya ce ya qulu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah, ga abin da Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, Allah masa rahama, yake cewa. Yace wa Turmudi, shi Turmudi ɗin ma'a fadlihi wa ilmihi, tare da falalansa da kuma iliminsa, an gane ko? Lamma sannafa kitaba Khatamil Auliya, a lokacin da ya rubuta littafin Khatamul Auliya, an gane, ankara muslimuna alaihi zalika, musulmai sun yi masa inkarin haka. Wa akhrajuhu, suka fitar da shi, kama zakara zalika, kama yadda ya ambaci haka. Wa ya ambata? Abdurrahman As-Sullami, shi ya ambaci haka fi Mihnati Sufiya, a littafinsa mai suna Jarabawan Sufanci. Wa qala, yace innahum nafauhu, sun kore shi, wa akhrajuhu min baldatihi, sun fitar da shi daga garinsa, wa shahidu alaihi bil kufr, sun masa shaida da cewa kafiri ne. Me yasa? Wa zalika bi sababi tasnifi Khatamil Wilaya ko wannan saboda ya rubuta littafi mai suna Ƙarshen Walici. Wa nasabuhu ila alqaba'ih fi din, suka danganta shi zuwa ga yayi abubuwa munana a cikin addini. Wa ja'a ila Balkh, sai ya taho garin Balkh. Fa qabilahu ahlu Balkha, mutanen Balkha sai suka karɓe shi, bi sababi muwafaqatihi iyahum, saboda yayi tarayya da su alal madhhab, akan wannan madhhabi ta Khatamul Wilaya. Wa fi hadha kitab, a wannan littafi, min al kalamil batili, na magana yashashe, lalataccen magana, ma yu'lamu fasaduhu bil ittirari, wanda dole za a gano, darura ne, wajibi ne za a gano barnansa, min dinillahi, a addinin, a min dinil Islam, a cikin addinin Musulunci. Wa huwa alladhi fataha al-kalama fi khatmil awliya'i, shi ɗin nan shi waye? Turmudi ko? Yawwa, shi ne ya buɗe magana akan khatmil auliya, wato ƙarshen waliyai, hatta ja'a ha'ula'il mutaakhiruna, har san da wannan 'yan ƙarshen suka zo, alladhina yadda'i kullum minhum, wanda kowanne ɗaya daga cikin su yana ikirarin annahu khatamul auliya, shine khatamul auliya. Wato tunda akwai khatamul auliya, yanzu abun da ya rage shine mene? Shine a fitar da a shine a samu khatamul auliya ɗin. Ai da babu wannan fikiran, an gane? To yanzu a yi ƙoƙari a samu mene? Fikiran.
Sabadiyan daga maganar da ya ɗauko daga Khatimul Awliya.
Yawa, a daidai ina ne maganan? An kawo mana safadiyan ne, zo kaɗan nuna mana daidai wurin.
Daga sama kaɗan.
Daga sama kaɗan.
Shafin za ka farkon magana da ɗauko dama kan shafi na 247 zuwa 240.
Za ka ga ya fara magana akan Khatamul Awliya din har zuwa ƙarshe. A sama.
Ina so da ka gano daidai wurin ne, ku ɗan nema mana. Ina yake?
Hawa wai da Allah sai ku ɗan dakatar mana sai an daɗe.
Yau ولهذا قال بعض
Ibada ba haula ila ma atharu mihnata ahli sunnah.
Sai ka je zuwa ƙasa.
Za ku dakatar ne sai Allah.
Ban dai ga daidai wurin ba.
In ka karanta nan shafin za ka ga har maganar da ya ɗauko akan maganar su bayan.
Wa Turmuzi ɗin, daga daidai wa Turmuzi ma'a fadlihi muke nema. Wani da ba Turmuzin ba bai kawo ta ba, Turmuzin ne ya fara kawowa. To sai ya zama na wannan fatahan da aka sa ita ta ruɗa mu. Kun gane? Maimakon yasbaq sai ya zama yusbaq. Kun gane me nake faɗa? In an fassara a yusbaq zai zama ai lam yusbaq Turmuzi, ba wanda ya riga Turmuzi kawowa. An gane ko? Wala ghairuhu, ko wani Turmuzin ba wanda ya riga shi mene kawo wannan maganan. A yanzu za mu na'am?
Ibn Arabi da
A ba ya, shi Turmuzi ne ya kawo azaim, wa atabil azaimi. Ai idan da wannan mutanen ba ne, sai dai a ce wa atau bil azaim allati lam yasbaq ilaiha Turmuzi wala ghairuhu. To yawa, sai dai mu gyara atau ɗin. Ɗazu ka kawo wannan magana. A zuhudi ya kamata ku yi magana a nan, kai ya kamata ka dawo sama ne da kai da Malam Nuhu duk kun zo kun ɓuya cikin mutane. Na'am.
Amma kamar wajen da ka ɗauka.
Na'am.
Yusbaq ilaiha. Kamar shine in muka duba Khatamul Wilaya ɗin shine dama ya asasa ta.
Na'am.
Ko shine ya kawo ta, fikirar shi ce. Wannan magana da ake yi ana tabbatar da cewa wanda shi ɗin da ba wanda ya riga shi.
Ba wanda ya riga shi kawowa.
Ko waninsa wanda zai zo a daga baya yana ba da.
To yanzu muna da, yanzu dai kun ji wannan wajahi, muna da wajahi guda biyu. Sai wanda kuka kawo wa atau bil azaim, su wannan Ibnu Arabi da kuma Ibnu Hamawaihi da wanne wasunsu sun zo da abubuwa masu girma allati lam yasbaq ilaiha Turmuzi, wanda Turmuzi ma bai riga su kawowa ba, wala gairuhu, ko wani Turmuzi, a gunsu aka fara ji. Wannan shine guda biyu ko? To yanzu aikin da za mu yi shine mu je mu nemo ata ɗin nan. Shin zai ɗauki atau? A shin a wannan littafin da aka ɗauko abun atau ne? Wallahu ta'ala alam. Wannan da ni ya kamata in yi aikin kafin a zo nan. To amma tun da aka zo ba a gama aikin ba, sai mu haɗu mu yi aikin gaba ɗaya. Wannan fa me yasa muke abun live, an gane? Kuma a gaban duniya mu daman a kullum burinmu shine ɗalibai ko? Ka gane yaya ake bincike, kuma ka gane dan an rubuta abu fa ba wai da ka hau doronsa ba ne kawai a yadda ya zo. Akwai wasu abubuwa da kake bukatan sai ka koma ka ƙara tabbatar da su. Wannan shine binciken ilimi. Shi yasa tun farkon karatun na ce mu fahimci littafin da kyau. Daga cikin fahimtar littafin akwai ka san ma'anansa, inda wasu abun da suke kurakurai ma duk ka sani. An gane? Ba wanda muke kaddasa shi, ba wanda muke kaddasa shi. An gane? Kasancewan Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu mu dai yanzu yana ɗaya daga cikin, in bai zama na ɗaya ba, to a dai ahlus sunna wanda suke dai da karatu na gaske, sun yi karatun da gaske, to ban san ma waye dai zama, in bai zama na ɗaya ba, ban san to a na nawa za mu sa shi ba. Sai dai a ce na ɗayan guda biyu ne hala ko guda uku, amma ba zai zama na biyu ba. Amma ma'a zalika akwai kurakuran da mu iya cirewa a nan, an gane? Wasu nashi ne, wasu daga inda ya nakalto ne, ya nakalto abun haka. Kuma malamai suna da wani da wata ɗabi'a, al'amanar ilmiya. In kaga abu ko da kuskure ne ba sa gyarawa. Kun gane me nake faɗa? Kaga wani malami ya rubuta abu, zaka ɗauko, to ba za ka masa gyara ba. A kuskuren zaka kawo, sai dai ka koma ƙasa ka ce to nan ba kai kana ga akwai kuskure kaza da kaza, abun nan kaza ya kamata ya zama. Kun gane? To yanzu dai mu je za mu koma mu bincika wannan magana, mu tabbatar wannan wa atabil azaimi ne ko wa ataubil azaimi, shine zai ba mu dama mu tabbatar da can zai zama lam yasbaq ne ko lam yusbaq. Kun gane? Yawwa, ka samo shi daidai wurin ne ina. Yana ɗan ci mana time ba.
To bai ɗauko maganan dama?
Kama zakara Abu Abdullahi Abdurrahman Sulami fi Sufi wa qala innahu naqala. Sai kawo maganar Hakim Tirmidhi ɗin, to ya kawo maganganu ba tsala ya kawo, ka gani, wato bil azaim allati lan yasbiq ilayhi, ka gani?
Na gani, ya yi ihala a nan. A nan ya ce wa ata ɗin da gata ta tabbata a nan da wannan ya ce wa huwa alladhi fataha al-kalama fi khatim al-awliya'i hatta ja'a ha'ula'i al-muta'akhirun alladhina yadda'i kullun minhum annahu khatam al-awliya'i kabni Arabi wa ibn Hamawayhi wa ghayrihima wa ata bil adha'im allati, to nan sai bai sa wasali ba, lam yusbaq ilaiha at-Turmudi wala ghairu, ko lam yusbaq ilaiha at-Turmudi wala ghairuhu. To sai dai akan lati ya sa ihala, sai ya sauko ƙasa ya ce fil asl, a asalin maganan zai zama wa atabil azaim alladhi lam yasbaq ilaiha at-Turmudi wala ghairuhu. To yanzu abinda ba damuwa, za mu bincika wannan. Wa fi kalami ha'ula'i wa nahawihim tafdilu ba'd al-awliya'i ala al-anbiya'i aw ba'dihim. Kun gani? Yanzu still, afwan da Allah, mu ci gaba, za mu warware wannan mun dawo. Mu ci gaba. Yanzu dai mu bar wannan pending. Ya ce wa qad zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu aqidata khatmil awliya. Hakika Ibn Taymiyyah, Allah ya yi masa rahama, ya ambaci aqidata khatmul awliya min jumlati ma inda al-Hakim Turmudi, daga cikin jerin abubuwan da yake wurin al-Hakim Turmudi min ad-dalalat, na mene? Na bata. Faqala, yace wa minha madda'ahu min khatamil awliya'i alladhi yakunu fi akhir zamani. Yace daga ciki akwai abun da shi Hakimu Turmuzi yayi ikirari na ƙarshen waliyai wanda zai zo a ƙarshen zamani, wa tafdilihi wa taqdimihi, ya kuma ce shi yafi falala kuma shine yafi ɗaukaka alaman taqaddama min al-awliya, akan duk wasu wanda suka gabata cikin waliyai. Kamar yadda manzo Allah sallama ya zama cikamakon annabawa, shi yafi daraja, shi yafi ɗaukaka. Wa annahu yakunu ma'ahum ka khatamil anbiya'i ma'al anbiya, kuma shi ɗin na a wurin waliyai zai zama kaman cikamakon annabawa ne a wurin annabawa. Wa hadha dalalun wadihun, wannan bata ne da yake a fili. Fa inna afdala awliya illahi min hadhihi al-umma, domin mafi falala a cikin waliyan Allah cikin wannan al'umma, Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa amsaluhum min as-sabiqin al-awwalin, ko da kuma wasunsu da kuma misalin su cikin as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar, kama sabata zalika bin nusus al-mashhura, kamar yadda haka ya tabbata a cikin nassosi wanda suka shahara. Wa qad intahala ghayru wahidin min at-tawa'if ad-dalla hadhihi al-fikra, yace daga cikin ƙungiyoyi ɓangarori ɓatattu sun sato, intihal shine satowa, sun sato wannan irin tunani. Wa qad intahala ghayru wahidin mutum, wa qad intahala ghayru wahidin min at-tawa'if ad-dalla, daga cikin ƙungiyoyi ɓatattu sun sato ba ƙungiya ɗaya ba, hadhihi al-fikra, wannan irin tunani, wadda annahu khatamul awliya, kowa ya ikirarin cewa shine khatamul awliya. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, ga abinda Shaykhul Islam Ibn Taymiyya yake cewa, wa kadhalika lafzu khatamil awliya, yace haka wannan lafazi ta cikamakon waliyai, lafzun batilun, lafazi ne na ƙarya, la asala lahu, bayi da asali a musulunci. Wa awwalu man zakarahu, farko wanda ya ambace shi, Muhammad ibn Ali bin Ali al-Hakim at-Turmudi. Wa qad intahalahu ta'ifatun, wasu ɓangare sun saci wannan magana. Kullum minhum yadda'i annahu khatamul awliya, ko kowane ɗaya daga cikin su yana iƙirarin cewa shine khatamul awliya, kabni Hamawaihi wa ibn Arabi wa ba'd shuyukh dalin, da wasu shehu ne wanda suke batattu, bi Dimishqa, a garin Dimishqa, wa gairiha, da kuma watan Dimishqa. Wa kullum minhum yadda'i annahu afdalu minan nabi sallallahu alaihi wa sallam, kowane ɗaya daga cikin su yana ikirarin cewa ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama falala, min ba'dil wujuhi, ta wasu fiskoki, ila ghairi zalika min al-kufri wal buhtan, zuwa ga wani abu makamancin wannan na kafirci da kirkiran ƙarya wa Allah. Wa kullu zalika tam'an fi riyasati khatamil anbiya, duk sun kirkiro waɗannan abubuwan ne don kwaɗayi su zama su ne shugabanni, wato su suke shugabantan khatamil auliya. Wa qad ghalitu, yace haƙiƙa sun yi kuskure. Fa inna khatamal anbiya'i, Domin shi cikamakon annabawa, inna ma kana afdalahum, hakika ya zama shine mafi falala a cikin annabawan, lil adillati dallati ala zalika, saboda dalilai da suke nuni akan haka, ba wai dan ya zo a ƙarshe ba. Kun gane ko? Saboda dalilai da suke nuni akan haka. Walaysa kadhalika lil awliya'i, waliyai kuma ba su da irin wannan dalilan da yake tabbatar da cewa ga wani zai zo shine cikamakon waliyai, ga nan sifofinsa, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar cikamakon annabawa shi yafi falala, ga kuma sifofinsa. Fa inna afdala hadhihi al-umma, domin mafi falala a cikin waɗannan al'umma, as-sabiquna al-awwaluna, su ne wanda suka riga kowa shiga musulunci, suka shiga tun farko. An gane? Minal muhajirin, cikin mutanen garin Makka, yankin Makka kenan, wal ansar, da kuma mutanen Madina da yankin Madina. Yace wa khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha, kuma mafi alkhairin waɗannan al'umma bayan annabin al'umman su ne Abubakar thumma Umar, daga Abubakar sai mene? Umar. Wa khairu quruniha, mafi alkhairin zamani kuma, alqarnu alladhi bu'itha fihim an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, su ne mutanen zamanin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga kenan inda za a samu khatamul auliya a zamanin, a cikin sahabbai za a samu. Thumma alladhina yalunahum, sa'an nan sai wanda suke biye musu. Thumma alladhina yalunahum, sa'an nan sai wanda suke biye musu. Wa khatamul awliya'i fil haqiqati, ya ce ƙarshen waliyai a haƙiƙanin gaskiya, huwa akhiru mu'minin taqiyyin yakunu minan nasi. An gane? Wato shine ƙarshen mumini mai tsoron Allah a duniyan nan, shine za a yi khatamul wilaya da shi. Ƙarshen muminin da za a busa ƙaho a kansa shine khatamul auliya. An gane ko? Ya ce walaisa zalika bi khairil auliya, kuma shi wannan ƙarshen mumini da zai zama khatamul auliya, shi bai fi sauran waliyan alkhairi ba, wala afdalihim, ko kuma bai fi su falala ba. Bal khairuhum wa afdaluhum, ya ce ba haka ba, mafi alkhairinsu da mafi falalansu Abubakar thumma Umar, ko alladhani ma tala'ati shamsu, waɗanda rana bata taɓa fitowa ba, wa ma garabat, bata taɓa faɗuwa ba, ala ahadin, akan wani ɗan adam, ba'dan nabiyyina wal mursalin, bayan annabawa da manzanni, afdala minhuma, wanda yafi wato taɓullo akan wanda yafi su falala. An gane ko? Kuma a ce allati ina wurin abu thumma Umar alladhani ma tala'ati shamsu wa ma gharabat ala ahadin ba'da nabiyyin wal mursalin afdalu minhuma, ko? Wallahu ta'ala alam. Wa qad du'iya hadha al-maqamu lishaykh Ahmad Tijjani. To sai dai Sheikh Ibrahim Inyas, ko kuma a ce an yi ikirarin wannan matsayi wa Sheikh Ahmad Tijjani, an ce shine mai wannan matsayi. Wa ja'a Sheikh Inyas, sai ga Sheikh Inyas ya zo daga baya, wa bazala juhudan jahidan. In an ce bazala juhudan, shine yayi ƙoƙari sosai, ko a ce ya shimfiɗa ƙoƙari, ya shimfiɗa ƙoƙari jahidan, mai wahalarwan gaske, fi sabili ithbati hadha al-mansib lahu, domin ya ga ya tabbatar masa da wannan matsayi, wa nafihi amman adahu, yaga kuma ya kore wannan matsayin daga wani wanda ba shi ba. Hatta innahu afrada lidhalika ta'alifan mustaqillan, har ma abun ya kai ma ya keɓance wani littafi da ya rubuta mai zaman kansa, sammahu, wanda ya kira shi Tambihul Azkiya'i. An gane? Faɗakar da masu ƙwaƙwalwa, masu fahimta, fi kauni Shekhi Tijjani khatamal auliya'i, wurin kasancewan Sheikh Tijjani khatamul, shine cikamakon waliyai. Nafa fihi an yakuna Ibnul Arabi al-Hatimi. A cikin wannan littafi ya kore cewa Ibnul Arabi al-Hatimi shine at-ta'in. An gane ko? Wato ya kore cewa ya zama huwa sahibu hadal maqam, shine mai wannan matsayi. A Shekul Akbar ya ce ba shi ba ne. An gane? Mustadillan bi da'awi Tijjani nafsihi, yana kafa hujja da ikirarin Tijjani da kansa da yayi, wa karamatihi, ya kuma kafa hujja da karamominsa, wa bi annahu sharifun, kuma cewa shi dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, min ahlil bait, yana daga cikin ahlul bait, shine daman sharif. Akhbarahu bi dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba wa Sheikh Tijjani wannan labarin, ya gaya masa. Wa akkada lahu dhalika, ya ƙara tabbatar masa da haka bayan ya gaya masa da farko, thalatha marat, har sau uku yana ƙara tabbatar masa. Thalatha mirar, okay, thalatha Salasa marratin bare zama salasa mirarin ba ko an gani? Miraran yana zuwa bai zuwa a wannan abu nan, sai dai a ce salasa marratin, an gani? Saboda ka'idan adad wal ma'dud dole zai zama marrat ya zama jam'i ne mu'annas ko? Salasa muzakkar ne, al'adadu ala aksil ma'dud, ba sai mun yi wannan bayani ba, a gyara kawai salasa marratin. Shi ma wannan da Allah ne dan ban biro mana, ina waɗannan mulahaza din saboda damu ciccire su daga baya. Na'am. Wa annahu utiya min ilmi zahiri, haƙiƙa shi kuma an bashi ilimin zahiri ma lam yudriku fihi awwalun wala akhirun, wanda na farkon waliyai da na ƙarshen su ba wanda yake da wannan ilimin zahirin. Wannan fa ana magana ilimin zahiri ne, an gane? Ilimin shari'a kenan wanda muke karantawa. Wa amma ilmul batin, amma shi kuma ilimin batini, fama shariba waliyun, ba wani waliyin da zai sha wani abu daga ilimin batini, wala saƙa, ba wani waliyin da zai sha daga wannan ilimin batin. Shariba da saƙa du ma'anan su ɗaya ne. Illa min baharihi, sai dai daga kogin shi Sheikh Tijjani. Ilimin baɗini kan ba wanda zai sha ma sai daga goshinsa, an gane? A sai daga koginsa. Wato abin da ke nufi shine an ba su ilimin zahiri, shi ma Sheikh Tijjani an ba shi ilimin zahiri. To amma ko a ilimin zahirin ne nashi ya fi yawa. To amma ilimin baɗini duk na Sheikh Tijjani ne, su ma a wurinsa suka samu. Kun gane? Wa annahu iqtita'un ilahiyyun, wannan wani ɓangare ne da Allah ya yanke min faidi baharil haqiqatil muhammadiyya, ya yanko shi daga korama na kogin wannan aƙida ta mene al haqiqatul muhammadiyya akan manzal salama, da shi aka halicci komi ko bi ikhtiyaril haqqi subhanahu, ta hanyar Allah mai tsarki da ya zaɓe shi. An gane? Ya zaɓa waye? Tijjani ko? Fala munazi'a, ba wani mai yin musu, anna hadhal qutuba, cewa wannan gausi al-maktuma wanda yake ɓoye a sirrance, bainal haqiqatil muhammadiyya, a tsakanin Annabi Muhammadu, ainihin Annabi Muhammadu, wa bainal khalqi, da ainihin halittun mutane, wato sauran halittun Allah, fi ifadatil madadi, wato yana cikin ifada, shine mun ce kwararowan abu ko, fi ifadatil madad, wato yana cikin kwarara na ƙari da Allah yake ta yi masa, wal khairatid diniya, da kuma alkhairorin addini, wa duniyawiya, da na duniya, alal awami, akan sauran amawan mutane, fardan fardan, wato ka bi su ɗaya bayan ɗaya. An gane? Wato ba mai musu cewa wannan kutub ɗin shine sirrin da Allah ya ɓoye tsakanin alhaƙiƙal muhammadiyya da kuma sauran halittu. An gane? Kuma ba mai musu cewa kullum Allah yana ƙara kwararo masa da alkhairorin addini da na mene duniya akan sauran awam. Duk wanda ba shi ba sun zama awam, hadda sauran kutubai. Shi yasa ya ce fardan fardan, duk kowa ka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Ya ce adan nabiyina wal mursalina alaihimus salatu wassalam, in banda annabawa da manzanni, wato a tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su. Wa zakara da'awi arida, ya ci gaba da ambatan ikirari masu faɗi masu girma, min hadhal qabil, wato wanda yake kama da irin wannan magana, ila an ƙala, har zuwa inda ya ce wal hasilu, ya ce dunkulallen magana. Wal hasil shine wal khulasatu, an gane? Shine hasilul kalam, hasilul kalam shine khulasatul kalam. Wal hasil ya ce magana a dunkule, anna shaykhana wa wasilatana ila Allah, cewa shehinmu kuma tsaninmu zuwa ga Allah, maulana, majibincin al'amarinmu, al-qutubal maktuma, qutubi gausi kenan wanda yake sirri ne na ɓoye wannan wato a wurin Allah, wal barzakhal ma'lum. An ce al barzakhal ma'lum shine wanda ya mutu amma ana sane da shi yana rayuwa a cikin mutane na kowane zamani. Kun gane? Wato kaman dama mun ce barzakh mutalahi mustala ne sufi. Barzakh a wurin Ahlus sunna wal jama'a shine rayuwan da ke tsakanin duniya da lahira, rayuwan da ke tsakanin mutuwa da tashin kiyama. In ka mutu yau, kana mutuwa ka shiga alhayatul barzakhiyya. To.
Mu a wurinmu in ka shiga alhayatul barzakhiyya, babu kai ba labarinka, jikinka bai tare da mu, ruhinka bai tare da mu, kai babu kai, sai an je lahira kuma a sake jin ɗuriyanka. An gane? To su alhayatul barzakhiyya a gunsu nau'i biyu ne, akwai na waliyansu, akwai na amawansu. To na waliyai manya irin wannan, jikin ne yake rabuwa da duniya, amma ruhinsu na tare da mu. An gane? Kuma duk inda suka so su bayyana da jikin ma za su bayyana. An gane? Duk inda suka so su bayyana da mene? Jikin za su bayyana. Kuma sun riƙe wasu hujjoji wanda shubuhat ne. Daga cikin dai shubha mafi girma shine Isra'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya taso daga Makka ya je masallacin Qudus. A wannan Isra'in kun san yayi limanci. Su waye ya limanta? Annabawa suna ina? Suna barzak. Da jikinsu ya limance su ko kuma ruhinsu ne ya taru a wurin? Muna so a gane wannan ne tukunna. Da jikinsu ne ko kuma ruhinsu ne kawai? Wallahu a'lam. Mu dai kawai mun san an ce ya mene limance su ko? To amma dai in an ce limanci dai, liman da yana ganin mamu, wannan shine zahiri ko? Suka ce to me yasa annabawan su suka iya tasowa, in ba iya tasowa a ga mutum bayan ya mutu? Kuma suka ce limancin a mafarki yayi ko kuma idansa biyu? Idansa biyu. To me yasa za ku ce mutum ba zai taso a gan shi idansa biyu ba? Kun gane me nake faɗa?
Shubhar ba za ta zama shubha ba domin wannan nassi ne ya tabbatar.
Na'am, wannan nassi ne ya tabbatar annabawa suna tasowa. To in nassi ne ya tabbatar, bari yanzu in zama alƙalin sufaye. In nassi ne ya tabbatar suna wannan tasowa, to ai Allah ya ce al'ulama warasatul anbiya. Kuma hadisi ne ingantacce. Kuma warasatul anbiya ɗin nan, gadan nan ta wurare da yawa ne. Al'ilmu ne kawai. In na kama wani hadisi ba za ka yadda ko wannan ba za ka yadda ba. Eh, daman. Eh, haka ne, ai sun ka al'ulama warasatul anbiya wal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirham wala wa inna ma warathu al ilma. To iya ilimin ne kake gado a wurin annabawa? Mafarki a ru'ya saliha ana gadansa, shan wahala a da'awa ana gadansa, kaza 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 ana gadansa, abubuwa da yawa ana gadansu akan annabawa. An gane? Mu ci gaba da karatu. Now? Eh, da'awan a hanyar ilimi, eh, amma dai wahalan na su waye? Na su annabawan ne ka gada kai ma. Shi yasa in ka fara yin raki sai a ce ai ba haka annabawa suka yi ba, kai da ka biyo hanyar su, ai yana cikin abin da ka gada. A mu rufe wannan. Kamar yaya? Ba sa gadon mu'jiza, amma kuma suna gadon karama. Ai akwai karama, suna su abun ana ce masa karama, wancan kuma ana ce masa mu'jiza. An gane? Karama ma khariqun ne lil ada, abu ne da ya saba wa mene al'ada. Wannan aikin ku ne, ku je ku nemo ansa. Na'am, firasatul mu'min akwai shi ma, firasa na ɗaya daga cikin abin da ake gada a gun annaba. Wallahu ta'ala alam. Amma dai a nemo ansa. Kun san ni dan literature ne ko? Su yan literature sun iya motsa wuri. Dan literature in ya so ya haɗa rikici, shi yasa ake la'antan su, ake tsine musu malaman shari'a. Yanzu in na ga wani zahiri, in ga wani abu ya bayyana ƙarara yanzu a cikin society abun bayi da kyau, to ina so in tsokano. In na ga malamai sun yi shuru sun ki magana a kai, to wallahi in na so in rikita Najeriya kowa ya fito ya magana, zan rubuta littafi kuma kowa zai fito ya yi magana. An gane? Sai in rubuta littafi ina goyon bayan abu, in kawo hujjoji in juya su. Kun fahimci abun? A cikin addinin in ce wannan su suke tabbatar da cewa abun nan a bar surutu a kai ya halatta. To a nan malamai za su ce to ga wani zindiki ya bayyana. Lokaci guda sai a yi littafi sama da 500 ana yin raddi, amma damuwan zan sha tsinuwa.
Shine mene damuwan? To yanzu ina so mu rufe wannan babin, mu ci gaba da karatu. Na'am.
Akwai wani wanda za ka ga suna ka gani a Peace TV.
Na'am.
Shi babban malami, ina ji ko ne zai tsaya a matsayin shi ne kamar pastor.
Dr. Green, na'am.
Yana opposing Qur'ani da hadisi, to wannan ma ya ɗan shiga mun duhu haka.
Eh, duk
Zai tsaya kamar yana challenge Qur'ani dan ɗaliban su kuma su ɗauka su bashi.
Eh, ka san daman shi fasto ne na gaske. To zai iya buga, wato wannan yana ɗaya daga cikin hiwarat da ya kamata a zamanin yanzu da muka ci gaba a dinga sako su. Ni in yi tunani da tunanin wanda nake yaƙansa, kai ka yi tunani da tunanin kai kake yaƙana. An gane? Ni zan ba su kariya, kai kuma ka kore abin da nake mene faɗa. Wallahi akwai wani littafi a wannan literature da ake ce masa Shumusul Ghajar. Wannan littafi da duk Shumusul Ghajar ruwaya ce, Nobel ne. Wannan littafi ya kamata duk ɗalibin aƙida ya nemi littafin ya mene karanta. Yana magana ne akan ibahiyya. Wani ne ɗan ƙasan Falastin lokacin da ibahiyya ta yi yawa. An ce ibahiyya shine kawai duk wasu ayyuka a dinga halatta su, ya zama na kawai tsoron Allah a zuciya yake. Dan kana shan giya bari a ce kai mutumin banza ba ne ko kai fasiki ba ne, dan kana kaza, dan kana kaza. Kun fahimci abun? To a kai yayi littafin, ya sa wata mace ita ce star ɗin littafin. Sai ya sa macen ita ce take da wannan aƙidan ibahiyyan. Wani Farfesa wanda yake Islamic studies a jami'ansu shi kuma bai da wannan aƙidan, sai ya dinga haɗa su munazara a ciki. Kuma duk lokacin da aka yi munazara, ita wannan da hujjoji a addinin tana kada shi. Kun gane me nake faɗa? Yanzu ina da wani littafi da na wannan rubuta, a Shaitanu Saghir. An gane? Ina so rubuta a Shaitanul Kabir kuma. A Shaitanu Sagir ina so ya zama ɗaya, biyu haka dai zuwa dai uku. Labari ne. A Shaitanu Sagir labari ne, amma mutum ne da zai fito a matsayin kawai yana halatta wasu abubuwan da a zahirinsu haramun ne, amma akwai wasu nusus a shari'a da suke ƙarfafa cewa nan ba wani abu ba ne. An gane? Shi ma ban kai ga yanzu ta ce shi ba, barantana a zo batun fidda shi. Kamar yadda na gaya muku, ina da littattafai da yawa amma ban taɓa fitar da wani ba. Wanda nake da niyan fitarwa yanzu guda ɗaya, wanda da ba don wannan dauran bahalada ya fito yanzu, shi ma masrahiya ne mai suna Fatatul Makur. An gane? Menene Fatatul Makur? Shine wata budurwa ce da take zaune a gidan karuwai. An gane? Makur shine mene? Gidan karuwai, brothel, gidan karuwai shine makur. To sunan masrahiyan kenan. To ko masrahiyan ma za ta fito dai kwanan nan, next week ma insha Allah za ta zama, za a same ta duk wanda yake santa insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Za mu juya insha Allah.